Baba Suda, Sarkin Labari.
Rikicin faɗan daba sai ƙara ƙamari yake a cikin ƙwaryar birnin Kano har ta kai ga kwamandan bijilantin unguwar Ja'in 'yan dillalai ya rasa ransa sanadiyar faɗan dabar.
Jiya ne yana dawa misalin ƙarfe 9, shi Muktar Abubakar mijina kenan, shine kwamanda na bijilan na unguwar Lallan. Ina neman hukuma ta ɗaukan min haƙƙina.
Shi ma wani matashi ɗan unguwar mun da ɗura tsautsayi ya ritsa da shi ya tsallake rijiya da baya bayan saran da ya sha har ta kai ga an sare masa hannu yana rito.
Kakannina ne suke nan unguwa. Na je wajen alin kwanna sai wani ce wannan ai dan makera ne, ni ban san su ba, kawai suka fara sara na. Duk jikina din ma sara ne, na hannun ne kawai.
Allah sarki, to koya daga ƙarshe me ya faru za ku ji a cikin shirin. Su kuwa 'yan unguwar Dala sun ce faɗan dabar da ke damun su har ta kai ga samari sun fara ƙauracewa zuwa zance gurin 'yan matan yankin.
Yanzu samari wallahi sun daina zuwa Dala zance, kullum a cikin kai gawa ake.
Muna kuma tafa da wasu rahotannin duka a cikin shirin na Baba Suda, ku dai kawai ku biyo mu. Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ya gajiyar hidimar babbar sallah, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana ta Laraba, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka ni mu sauke dakon shirin da ku na wannan rana tare da ku gaba ɗaya. Amma yanzu bar mu fara da karatun labarai a taƙaice.
Sakataren ƙungiyar waɗanda suka ci gajiyar shirin tallafawa al'ummar Najeriya na 'yan fawa a nan jihar Kano, Mai Famfo Bashir ya kasai, ya buƙaci gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samarwa da waɗanda suka yi aiki ƙarƙashin shirin a ma'aikatan gwamnatin jihar aikin dindindin. Ganawarsa da gidan rediyon Dalajin kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na gidan rediyon Freedom, Mai Famfo Bashir ya kasai ya ce duk da cewar gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin 'yan fawa, amma har yanzu masu 'yan fawa na ci gaba da zuwa wuraren ayyukansu daban-daban a nan jihar Kano don ba da gudunmawarsu wajen ci gaban jihar. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya musanta raɗe-raɗin da ke zagayawa cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai zayyana dokar ta ɓaci a nan jihar Kano sakamakon rikicin masarauta. Da yake martani kan al'amarin, Bayo Onanuga ya ce sanya dokar ta ɓaci a kowace jiha al'amari ne da dole sai ya samu amincewar 'yan majalisu, wanda kuma yanzu haka suke cikin hutu. A don haka ya ce batun na ƙoƙarin sanya dokar ta ɓacin a nan jihar Kano jita-jita ce wadda ba ta tushe balantana makama. Ƙarshen labaran kenan.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'ar da ta gabata, wanda ya yi duba akan wasu daga cikin makarantun karkara a nan jihar Kano suka ci gaba da karɓar kuɗin jarrabawar NECO duk kuwa da cewa gwamnatin Kano ta biya, tare da jaka da Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
Za mu fara saƙon Mariya Yusuf wadda ta ce, "Salam Baba Suda, gaskiya hakan yana faruwa, ya kamata gwamnati ta dinga sa ido akan haka, su ma Allah ya sa su gane gaskiya, amin." Safiyanu Mustapha ga ya ce, "Assalam Baba Suda, ya kamata idan an bi ta barawo a bi ta mai sahu." Abba Inusa Kibiya ce, Suda sarkin labari, ko mu ma nan karamar hukumar Kibiya da yawan makarantu suna karɓa, har barazana suke wa yara cewa duk wanda bai bayar ba ba zai zana jarabawa ba, ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a kai. Aminu Kano Mai da Garko ya ce tabbas akwai ire-iren su, ya kamata gwamnatin jihar Kano ta kai su mame don cafke su. Makarkare da sakonka Abubakar Muhammad wanda ya ce, "Ram Baba Suda, kamata ya gwamnati ta bibiyi sunan makarantun da suke karɓa."
An gaida Abdulkadir dan mutanen Tukuntawa. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai kalli batun yadda faɗan daba ke ƙoƙarin sake dawowa cikin ƙwaryar birnin Kano, saɓanin da a lokutan baya da faɗan daban ya yi sauƙi, inda unguwanni da dama ke cikin tashin hankali sakamakon faɗan dabar da ke faruwa a yankunansu, kamar yadda wata mata da ke yankin Jayin ƙaramar hukumar Gwale ta bayyana wa Suda yadda wasu mutane da ba a san ko suwaye ba suka kira mijinta mai suna Muktar Abubakar, wanda aka fi sani da Baballiya, kuma shine ma kwamandan bijilanti a yankin Jayin 'yan dillalai. Dawowar da bai yi ba kenan sai kiranta aka yi aka bayyana mata cewa rai fa yayi halinsa. Wayyo Allah.
Sunana Aisha Bashir, kuma ina unguwar Ja'in, nan unguwar Lalle, muna makota da makera. A gaskiya dai jiya ne yana dawa misalin ƙarfe 9, shi Muktar Abubakar mijina kenan, shine kwamanda na bijilan na unguwar Lallan. Kawai sai muka ji hayaniya sai ya fita kamar misalin 9 da wani abu, 10 dai bata yi ba na dare. Yana fita kawai ko bai fi minti 10 ba sai muka ji ana an sare shi. Sai na sauri na fito, ina fitowa sai na ga an shige da shi a hannu, wani mutum ya zo ya shige Da shi ana sauri, sai ina kiran waya aka ce an tafi da shi a mota, ai sarar shi aka yi aka da wuya. Can jimawa kuma sai na kira gidansu, ina kiran gidansu sai aka ce wa kawai mu taho. Na ce ya mutu, suka ce a'a, muna zuwa muka tarai Allah ya mai rasuwa. Sai muka dawo da yan uwana, suka ce ba su yadda ba. Muna zuwa sai suka ce wai sun riga sun gudu mutanen da suka kashe shi, da wuyansa da fuskarsa tsara an mai yayi goma da kansa. Makera ake zargi, dan tunkan azumi ake wannan tashin hankalin. Shi kuma kwamanda ne, shi kullum cikin sulhu yake, ya haɗa wa'annan da wa'annan. A jiya da yamman ma a rela gidansa ya kira wasu ya nemi su sulhu, suna da yawa, ba su fi 'yan shekara 18, 16, wallahi masu 20 a cikin ma kaɗan ne a cikinsu. Duk yara ne ƙanana. An cire mai, an yanke mai spinal cord ɗin shi ta baya, an datsa mai ƙeyarsa, fuskar shi kwa hanci shi da an tsatsaga mai su da adda. Ni gaskiya ta ɗaukan min haƙƙina. Ina da yaya guda biyar a yanzu aka kwana na 46 da haihuwa. Yaya na biyar, maza uku mata biyu. Babban yan ma shekarar ta 15. Ba ina neman hukuma ta ɗaukan min haƙƙina.
Allah sarki, Allah ya ji kanka kwamanda. To sai dai a hannu guda kuma wasu daga cikin mazauna yankin sun ce jami'an tsaro sun zo yankin domin kawo musu ɗauki a tsakar ranar Larabar nan, har ta kai ga an sari biyu daga cikinsu, kamar yadda wasu daga cikin shaidun gani da ido suka bayyana wa Suda.
Tunda an ce haɗaka ce, akwai mutanen Ɗorayi Goburawa sun yi haɗaka da 'yan unguwar Makera, suka haɗu, sun fi mutum 300 suka shigo suka sa mutane sara. Ana jimami ma sai ga sun ƙara yin wani janjami, sun fi mutum 200 a ƙaramar wannan. Da suka fito sun yi raraka, sai jama'ar unguwa suka fito makamai, su ma suka ɗebo makaman su suka danna su. To shine abin da yasa dama da tun daga makeran da sai sun dire bakin titin Aliko, sai Allah ya kiyaye matasa suka danna su. Shine ake ta ɗauki baɗi har kawo yanzu. Ma'aikata sun zo, aka haɗu da ma'aikata ƙarfi da ƙarfi aka shiga unguwar. To shine ma aka samu nan ma suka yi wa ma'aikata biyu rauni. Eh to akwai mutane wanda duk jifa an faffasa musu kai, wasu an sassare su haka dai wallahi a cikin unguwar ta suna can sun yi janjami. Wannan abu ne dai wanda gaskiya gwamnati ce kawai za ta yi ɗaukan mataki. Dan jama'ar unguwa da suka haɗu suka dunkule da iyayensu da kakanninsu dai duk a guri ɗaya suka wannan abun ya kagara ma ka shiga suka je inda suke. To saboda haka wannan mataki ne da wanda gwamnati ita kaɗai za ta san yadda za ta yi da su.
Dai wannan abin shi dai mu ce Allah ya tsagaita mana shi. Dan mutane ne da suka shigo yan ta'adda ne wa nan za ce. Dan sun hana mutane sakartun daren jiya. To ai matasa sun fito sun ba da gudunmawa sosai, saboda kaga dole matasa su za su fito su kare iyayensu da yan uwa da abokan arziki. Eh, hular kwano suka samu suka sassa a kansu, saboda ka san abun yana koma, ka san yan unguwa wasu ba makami ne da su ba. Dole dutse za su ɗauka su jifa. Sun san ana jifa ya dutse nan, shi suka ɗauki hular kwano, duk suna da hulunan kwano. Dama su Hulunan kwano da ka sani wani ake sawa dai irin na mashin na da kuma kwano din za su kifa akan su huda shi.
Iri ne hulunan kwanon?
Mu ba mu san da zuwan su, su kuma dama sun shirya ko da za a ce.
Ana cikin hakan ne kuma tsautsayi ya kai wani matashi ɗan unguwar Mundaɗu layin da aka kashe kwamandan bijilantin a daren Talata, inda haushin kaza ya wuce a kan dami, domin kuwa wasu daga cikin mazauna yankin sun far masa da sara da adduna har ta kai sun sare masa hannu yana rito, amma dai ya tallafo abinsa, kamar yadda jakadun su da Hassan Mamuda Yawu da Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa suka zanta da shi.
Kakannina ne suke nan unguwa. Shine na shiga dan je in gaisuwa. Na je wajen alin kwanna sai wani ce wannan ai dan makera ne. Ni ban san su ba. Kawai suka fara sa rana.
Da me suke saran ka?
Adda.
A ina suka sare ka?
Hannu. Duk jikina ɗin ma sara ne, na hannun ne kawai.
Yanzu ya yanayin hannun naka?
A sunan dai ya rabe.
Rabewa yayi?
Eh.
Allah sarki. To a nan ma al'ummar unguwar Dala ne suka koka kashirɓan kan yadda wasu matasa suka addabe su da faɗan daba a yankin nasu, wanda suka ce hakan na haifar musu da firgici da tashin hankali. Wata matashiya mazauniyar yankin unguwar ta Dala da ke cikin ƙwaryar birnin Kano ta ce daga ranar Lahadin da aka yi babbar sallah zuwa daren Litinin akalla an kashe mutane guda huɗu, lamarin da yasa suke cikin fargaba.
Abin ne da babu daɗin ji wallahi, saboda a kwanakin nan kullum a cikin kai gawa ake. Ranar jajiberin sallah, ranar Arfa kenan, haka suka kashe bawan Allah har lahira, saurayi bai ji ba bai gani ba. Washe gari da safe, safiyar sallah kenan, nan ma haka aka ƙara yanka wani a layinmu daga gangarawarsa, shi ma haka suka kama shi suka yanka shi. Kuma wani babban abin haushin ma shine idan aka je kai gawan makabartar Bulukiya, haka zaka ga 'yan daban nan sun rarako 'yan kai gawan nan su hana abin na gawan nan. Yanzu in dai za a kai gawa makabartar Bulukiya, sai 'yan sanda sun yi rakiya sannan za su bari a binne shi. Ko ɗan ƙaramin yaro.
Ne ya tsallaka yankin Bulukiya, sai dai a ɗauko gawarsa. Haka shi ma idan ɗan Bulukiyan ne ya shigo Dala, shi ma sai dai a kai masa gawarsa. Wallahi muna cikin tashin hankali, ko su dinga jiwo matasan mu ciwo. Kaga ranar ƙaramar sallah ma wallahi haka aka kai gawar yaro, bai ji ba bai gani ba, haka suka sassara shi, kwakwalwarsa ma a leda aka zuba ta. Wannan wani irin tashin hankali ne.
Matashiyar ta kuma ce yanzu haka samari sun fara ƙauracewa zuwa zance yankin bisa yadda masu faɗan dabar ke yin kan mai uwa da wabi, kasancewar suna riƙe da muggan makamai, musamman ma idan suka shiga unguwar tasu cikin dare, suna shafe wasu awoyi suna yin abin da suka ga dama, kamar yadda ta shaida wa jakadan su da Hassan Mamuda Ya'u.
Ai ni ce babban ma a babba da misali, na rantse da girman Allah, ranar da Alhamis ɗin nan da ta wuce saurayina da gudu ya sha. Muna zaune muna zance a soran gidanmu, na rantse da girman Allah da wannan faɗa ya tashi gaba ɗaya hankalina ya riga ya tashi, ya tsorata. Mashin ɗinsa ma soran gidanmu aka shigo da shi, don wallahi da abin bai lafa ba ma sai dai ya kwana a cikin gidan nan. To buwa ce Ubangiji sai abin ya lafa, maimakon ya bi ta titi haka na saka aka rarraka shi ya fita ta lunguna. Ya kai ya kawo yanzu fa Dala tashi ake, kai da gidan kanka sai haka na ji kana gani zaka tashi ka je wata unguwa ka kama haya. Yanzu samari wallahi sun daina zuwa Dala zance. To idan ba su suke yan matan Dalan su yi kwantai ba, ina za a sa kai? Waye zai shigo yana ji yana gani zai shigo Dala ya ce wai ya zo zance a ji masa rauni ko a faffasa masa motarsa ko a faffasa masa mashin ɗinsa, in ma ta kama a ɗauke mashin ɗinsa, yana ji yana gani fi sabilillahi. Kuma kar ka ce wani abu ake musu, babu wani abu ake musu ba, kawai tana raya musu zaka ga dare sun shigo sun yi ɓarna.
Shi ma wani mazaunin yankin Dalan ya miƙa roƙon bararsu ga mahukunta da cewar a kai musu ɗauki bisa halin da suka samu kansu a ciki daga wajen masu faɗan dabar.
Daga daren sallah babba zuwa yanzu an kashe rai ni a sani na ƙwaya uku, dan biyu na ga wasu ma da idona, wasu ma an ji makabartar da ni. Yanzu haka jiya da ranar Allah suka kashe wani. Don haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano, dan Allah a kawo mana ɗauki cikin Dala, dan wallahi muna buƙatar ɗauki. Yanzu haka in dare ba ma iya bacci, wasu suna iya suna barin gidajensu saboda tashin hankali. Dan Allah a kama ɗauki a taimaka mana.
To ko ina shirin rundunar nan mai yaƙi da masu faɗan daba da ƙwacen waya da kuma magance matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta antifon snatching? Tambayar kenan da jakadan su da Hassan Mamuda ya uye wa kwamandan rundunar Inuwa Salisu Sharaɗa, ga ma abin da yake cewa.
Da muka je, duk da dai mun samu sauran jami'an tsaro a guri, muna ta gayyata su ma ta ya za a zo a haɗa a shiga. To amma saboda ka san shi ɗan sanda aikinsa aiki ne na wanda yana da ɗan kawaici, sannan yana da tsantseni da ɓangaren bin doka da oda. Don haka zaka ga yana ta nuna ma cewar akwai shugabannin su har yanzu ba su ba su dama ba, ba su ba su dama su shiga ba. So mu kuma already mai girma gwamna ya ba mu damar duk irin guri da ake irin wannan abun amma iya shiga mu je mu iyaye mu. Kaga yan kwamiti ba za su tsaya su ma cewar sai an ba wasu umarni ba, inda masifar a unguwarsu take a nan take faruwa. Wannan dalilin yasa gaskiya muka haɗu da mu da bijilantin muka yi da abin da ya kamata da an yi nasarori sosai. To amma yaran suna can cikin lungu suna yan abubuwan su. Muka haɗa haka da yan bijilantin muka shiga cikin unguwar, muka je dai muka yi da abin da ya kamata mu yi. Ka san da yake akwai ƙalubale da ake samu na jifa, wannan jifa da suke yi suna jifan mutane, kuma wannan jifa yana ɗan tasiri a dangane da mutane. Shine kamar yanzu shirin da muke yadda za mu yi yunkuru da na cewar za ta samu wani abu da zai zama protector da ɓangaren jifan sun yi abin zai iya zama da sauƙi in Allah ya so yadda za a yi zuwa je a kama mutum ba tare ma da yawan wani illa ba. Matasa ne wanda akalla ba ƙasar ba sun kai kimanin mutum 150 zuwa 200, wanda kuma abin da zai baka mamaki har da yara 'yan ƙanana wanda ba su wuce shekara irin 7, 10 ko irin 15 ba gaba ɗayansu.
Shin kun samu nasarar fitar da su waɗannan matasa da suka shiga jayan 'yan dillalan kenan ko kawai abin yake?
Mun kaɗa su, wasu suka ɗorayi. Ka san guri ne da yake lungu-lungu.
Ina ga batun da ake cewar akwai wani ma da aka samu nasarar kamawa daga cikinsu?
Abin da ya faru a yau din, idan muka ce yau za mu tsaya dole sai mun kama su, so zai iya zama abin zai ƙara ba da wata barazana ta daban. Sakamakon yawancin mutanen unguwar abin da suke da buƙata yaran su bar inda suke su tafi can wani guri daban. Muka kaɗa su tunda ka san matsorata ne, wannan iskancin da suke yi ba sa iya tsayawa su ce a yi abin gaba da gaba da su.
Kan batun ne jakada Abubakar Sabo ya tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta wayar salula, wanda ya ce yanzu haka sun kama mutum guda da ake zarginsa da hannu wajen kisan kwamanda Balliya.
Mun samu kira daga unguwar Ja'in Makera akan cewa wasu sun rufarwa wani magidanci mai suna Muktar Garba wanda aka fi sani da Baballiya. Bayan mun samu wani rahoto, an tura jami'an 'yan sanda sun ɗauke shi sun garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda kuma likita ya tabbatar da cewa ya rasu a daidai lokacin da ake yunkurin wato ceto shi. Kuma daga rahotannin da muka samu, faɗa ne na 'yan daba wanda ya kaure tsakanin unguwanni guda biyu da Ja'in Makera da kuma unguwar Lalle, wanda zuwa wannan lokaci kuma akwai mutum ɗaya wanda aka gane shi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka aikata wannan aika-aika, yanzu haka yana 'yan sanda, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an mai da shi babban sashen manyan laifuka da ke Bompai ɓangaren kisan kai, kuma yanzu haka an fara gudanar da bincike akan wannan lamari. Da rahotannin da muka samu sannan kuma daga jami'an tsaro da aka tura a wannan wuri, yanzu dai komai yana tafiya yadda ya kamata, sannan kuma 'yan sanda sun fara bincike na kwakwab akan wannan lamari domin magance shi zuwa gaba.
Allah ya kyauta ya kawo mana ƙarshen matsalar faɗan dabar a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya turo mana saƙonnin ra'ayoyinku a kai ta lambar waya kamar haka: 08091144995. Muna dako. Mun kuma wallafa labarin a shafinmu na Facebook. Shin koya al'umma suke ganin za a magance faɗan dabar a sassan Kano? Ga abin da suke cewa a kai tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Bari mu fara da saƙon Fatima Shu'aibu a inda ta ce a bawa jami'an tsaro harbin duk wani ɗan daba lokacin da ake cikin faɗin dabar. Shukura Adam kuwa cewa take yi, ya Allah ya kawo mana ɗauki. Amin. Solomon First kuwa cewa yake Allah ya kyauta, wannan laifin mutanen unguwar ne da gwamnati, abun babu daɗi. Abin da kawai zai kawo ƙarshen irin waɗannan faɗa a ko'ina kamar irin su Ɗorayi da dai sauransu su ja'yan shine a kawo sababbin ma'aikatan Mofol da sojoji a ba su awa 24 a ga yadda abin zai kasance. Bari mu karkare da saƙon Mas'ud Ahmad Adam a inda yake cewa hanyar da za a bi shine duk wanda aka kama yana wannan aika-aika kawai a kai shi birsin shekara 20 ba tare da tara ko beli ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin muhawara da kuka tafka wanda muka ɗaura muku a cikin shafinmu na Facebook a Dala FM Kano. Ina ma za ku ci gaba da zuwa shafin domin ganin yadda aka ci gaba da tafka muhawara akan wannan al'amari. Aisha Tukur Fagam, gare ki.
Sanne da ƙoƙari inda layi, bari mu ɗan tsaya mu sha ruwa, alabar shi idan mun dawo ma ɗora. Barkanmu da dawowa. Ita kuwa ƙungiyar likitoci da ke aiki da gwamnatin Kano da ta ƙudiri aniyar tafiya yajin aiki a ranar 19 ga watan Yunin shekarar 2024 ta ce ta jingine batun. Don jin yadda aka yi aka haihu a ragaya, ga jakada Abubakar Sabo da ci gaban labarin.
Ƙungiyar likitocin masu aiki da gwamnatin jihar Kano, National Association of Government General Medical and Dental Practitioners, ta bakin sakataranta Dr. Anas Idris Shanono ne suka bayyana jingina yajin aikin da suka ƙudiri aniyar yi a ranar 19 ga watan 6 na wannan shekara ta 2024 da muke ciki, sakamakon wani zama na musamman da suka yi da masu ruwa da tsaki a gwamnatin jihar Kano.
Lokaci ya yi da ya kamata a ba gwamnati lokaci na tsawon sati 2 don su yi duba da waɗannan matsalolin da wannan taro ya fitar, saboda a samu matsaya kafin wannan wa'adin na sati 2. Idan ba haka ba kuma za a yi yajin aiki na gargaɗi na tsawon sati 2. So bayan fitar da wannan takarda kwana ɗaya da yin wannan, gwamnati ta duba a jikin wannan takardar, ta gayyaci shugabancin wannan ƙungiya wanda suka je suka zauna aka fara tattaunawa har zuwa jiya kenan da kaga an sake fitar da takarda cewar an dakatar da wannan yajin aikin zuwa wani lokaci.
Sakataren Dr. Anas Shanono ya ce tunda su ma 'yan asalin jihar Kano ne, suna da buƙatar ganin ci gaban jihar Kano da 'yan jihar. Don haka su ma ba a san ransu suka ƙudiri aniyar tafiya yajin aikin ba, dole ce ta sa za su ɗauki matakin yin hakan.
Mu likitocin da suke aiki da wannan jiha mai albarka muna son wannan jiha, kuma a shirye muke da mu ci gaba da ba da gudunmawa a wuraren ayyukanmu gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu na ilimi. Muna kuma ƙara tabbatar musu da cewar aminci muka kalla na wannan kwamiti ɗin da aka saka mana da kuma shi mai girma gwamna, alƙawarurrukan da suka yi muna tunanin cewar insha Allahu ba za su saba ba, za su yi abin da yake shine na daidai lokacin da ya dace tsawon wannan lokaci da muka ɗiba musu.
Abin da ya jira a gani shine lokaci, tunda dai an ayyana watanni 3 don ganin komai ya daidaita ko kuma ɗauki matakin.
Abubakar Sabo, Baba Suda.
A nan kuma yayin da aka gudanar da bikin babbar sallar Idi ta bana a ranar Lahadin da ta gabata, wanda al'ummar duniya suka bi sawun bikin, inda kuma aka gudanar a wurare daban-daban lami lafiya. Akan batun bikin babbar sallar dai, bari shirin namu ya tsallaka garin Zawaciki da ke karamar hukumar Kumbotso, inda ake gabatar da bikin Idin Kwakwa, wanda shirin zai yi tsinkaye kan yadda maza da mata, wanda mafi yawanci samari ne da 'yan mata, har ma da ma'aurata ke halartar wajen domin yin nasu bikin sallar a can, wanda a bisa al'ada a dukkanin yammacin ranar sallah karama ko babba mutane ke cincirindo a wajen, har ma a wajen saurayi ko budurwa sukan yi dace su fuskanci juna, idan aka yi sa'a ma har ta kai ga yin aure. To mai sauraro, a lokacin da ake hada-hadar bikin, jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ya hango yadda wani matashi ke ƙoƙarin shawo kan wasu 'yan mata, duk da sun ki bashi fuskar da zai mika saƙon da ke cikin zuciyarsa a gare su, ba kuma tare da ƙasa a gwiwa ba. Jakadan namu ya mika masa tambayar dalilin ƙoƙarinsa na mika saƙon zuciyar tasa, wanda ya ce kafin su ma ya yi 'yan mata akalla 30. Kaji su Romeo, ga dai matashin da bakinsa.
To abin da ya ba mu cewa komai sai da mu ce Ubangiji Allah ya karo mana, maimaita mana shekara aru aru.
Wai da ka zo wannan guri akalla ka yi 'yan mata sun kai nawa?
Akalla ba ƙasar bana ya 30 'yan matan.
Wane irin nau'ika ne ga misali?
Da baka da fara da ruwan tarwada, wata daga ta doguwa, wata ga ta gajeruwa, wata kuma ga ta gurgusa.
Ka ce aljihu ya ɗanɗana kuɗarsa wajen batun kwakwa kenan. Guda nawa ka siya?
Na siya kwakwa da yawa.
Sun kai nawa kwakwa da ka siya?
Ijan akalla ba ƙasar bana sai uku. Na siya wata 800, wata 750, wata 650.
Kasancewar ka ce akalla 'yan mata 30 ga misali kai a wannan guri, akalla waɗanne ne janu ɗin?
Eh, guda biyu ne.
Wace da wace?
Da Habiba da Fati.
Kafa sauran su jiyo ka.
A'a, to ai baban kunya ba ne ba. Dama ai allura ce ta ruwa, mai rabo ka ɗauka. Masu rabon ne guda biyu suka ɗauke ni.
Waya batun irin ba da lambar waya makamancin haka?
A lambobin waya na karɓa da yawa. Saboda da waya ta cika da karɓar lambobin waya, sai na koma ina rubuta a jikin riga. Tufafi na da na ɗinka da sallah saboda in ado da shi. Sai ya koma shine littafi na, shine biro na.
To fa kun ji fa masu sauraro, to amma dai a iya cewa da sauƙi, tunda dai ana iya yin daciyar soyayya ta kulla a wajen, daga ƙarshe ma har a zama su Romeo da Juliet, wanda kuma har ma a wasu lokutan ake yin aure a tsakani. A nan kuma ƙoƙarinta na ƙara tsaftace ayyukan wanzanci da kuma harkokin magungunan gargajiya, sarkin askar fadar sarkin Kano kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar wanzamai ta ƙasa, Alhaji Muhammad Yunusa na Bangwane, ya gargaɗi wanzamai da masu magungunan gargajiya da su tabbatar sun je an yi musu rijista a hukumance, ko da kuwa sun gaji wanzancin ne, domin gujewa abin da kaje ya dawo. Ga jakada Hassan Mamuda Ya'u ɗauke da ci gaban labarin.
Sarkin askar Kano kuma shugaban majalisar sarakunan aska ta ƙasa Muhammad Yunusa na Bango ya bayyana hakan ne yayin da yake tabbatarwa sarkin askar ƙaramar hukumar Ungwaggo Malam Abdulhamidu Koranci shaida wato certificate a matsayin galadimar sarkin askar Kano. Na Bango ya kuma ce hakan na zuwa ne bisa irin ƙoƙarin da Malam Abdulhamidu yake yi wajen ciyar da al'umma gaba.
A wannan rana muka tabbatarwa da shi sarkin askar karamar hukumar Ungogo Galadiman sarkin askar Kano. Mutanenmu sun fi saninsa da Ungogo, saboda haka muke bikin tabbatar masa da shaidar satifiket na waɗannan matsayai da Allah ya bashi, saboda biyayyarsa da haƙurinsa da kuma kyautatawarsa. Biyayya ita ta bashi da soyayya da ƙauna, domin soyayya ita za ta sa ya yi haƙuri ya yi biyayyar. In babu soyayya ba za a samu wannan ba, saboda haka soyayya ta haifar da alheri. Abin da zan ce a kansa, ya ƙara haƙuri da jama'a. Duk wanda bai haƙuri ba, ba zai iya zama da mutane ba. Bayan tabbatar masa da satifiket na jiha a matsayin shugabanci da muke kai na wanzaman Najeriya, shugabancin haɗaɗɗiyar ƙungiyar wanzamai masana magungunan gargajiya, ita ma mun ba shi matsayi a matakin ƙasa, shine wato zai zama ciro mana na Najeriya gaba ɗaya.
Muhammad Yunusa na Bango ya kuma hori wanzamai da su tabbata sun mallaki shaidar aiki a hukumance domin gujewa fuskantar matsala.
Ina kira da mutanenmu, duk inda suka ji sanarwa a rediyo, kowa ya garzaya local government ɗinsa ko local government ɗin da tafi kusanci da shi, ya je ya yi rajista. Kullum ina jan hankalin mutanenmu akan yin takarda, ita take tabbatar da ƙwarewarka da iyawarka akan al'amarin da kake kai. Zamani ne Allah ya kawo mu, ajiye maganan na gada, na gada ka gada, amma hukuma tana amfani ko da ka gada ta ga shaida. Wannan ya sa Waɗanda suke ɓata garin daga cikinmu sai su je su yi rijista da wata ƙaramar hukuma ko kuma wata hukuma. Mutanenmu waɗanda suke ganin sun kai gaya kuma ba su damu da su samu takarda ba. Saboda haka a gurin hukuma wancan shine ba kai ba ne. To wannan ina jan hankalin mutanenmu ƙwarai.
Da yake nasa jawabin, sarkin askar ƙaramar hukumar Ungogo da kuma aka tabbatar da shi a matsayin Galadiman sarkin askar Kano, Malam Abdulhamidu Korance, ya bayyana farin cikinsa, inda ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen ciyar da al'umma gaba.
Alhamdulillah, na yi farin ciki fiye da kima, domin abu ne wanda mun taɓa sanin za a yi mun ba, kuma Allah ya sa aka tabbatar mun da shi. Ina godiya ga madaukakin sarki, ina godiya ga mai girma sarkin askar Kano. Allah shi kara masa lafiya, Allah sa ya lafiya ya gama lafiya.
To da fatan wanzaman da kuma masu magungunan gargajiyar za su yi abin da ya dace don kauce fuskantar matsala. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To madalla, sannu da ƙoƙari 'yan biyu. To kafin mu karkare a nan kuma, ƙungiyar ci gaban garin Tsakuwa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wato Tsakuwa Mafarka, tana gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa gagarumin taron da ta saba yi duk shekara karo na huɗu, wanda za a gabatar a ranar Alhamis 20 ga watan Yunin shekarar 2024 da misalin ƙarfe 3 na rana a babbar firamare da ke garin Tsakuwa. To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar inda layi ne ya tace sautin shirin. Sai kuma jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Abubakar Sabo kuma ya sanya min idanu. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.